Ko ruɓaɓɓen professor na Abuja da ya fito yake ƙoƙarin a samu haɗin kai, har abada fa ba za mu haɗa kai da kai ba. Har abada babu haɗin kai tsakanin mu da kai. Sai dai Allah ya ji kanka, ba dan ka mutu ba. Kada ran kada han wani gigi ya ebe ka kace da ka tako Dutsen Tanshi. Eh, yawa, ka tsaya ta can masu addinin kasuwanci ka ta bin su. Amma mu addini ba abun wasa ba ne a wajen mu. Ba ma addini da ba mu mai da addini kasuwanci ba. Mu abin da muka ɗauka addini ibada ne. Abinda muke yi gaskiya ne. Kuma mu ba mu yadda ma addini kake yi ba. Ai muna so ne ka bar abin da kake kai ka dawo. Amma ka zo ka waddu law tudhinu fayudhinun, a'a, har abada ba haɗi tsakanin mu da kai. Idan ka manta, mu ba mu manta ba. Shekara fa guda ne da wani abu baya, in ka manta, kai kace duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne. Kuma yanzu dan munafurci ka zo ka yanko kake so ka ce ka zo ka bibi Ahlus sunna kan su zo su haɗa kai tare da kai. Wai a daina zage-zage. A sai dan baka yi abin zagi ba. An baka yi abin, a'a, ba shi ma an zage shi. Ai ya samu rubabbun malamai suna cewa an zo wa'azi ana zagi, ana cin mutunci, ana fushi. Eh, mun yi sosai. Wallahi in ka taba Allah, wallahi sai mun yi fushi. Kuma akwai dalili nan ma. Ka san ba mu mu sai da zakara. Bari mu karanta. Bashi mu karanta. Ba ma mu sai da zakara. In kai abun zagi sai mun zage ka. In kai abun fushi sai mun yi fushi. In abun la'ana kai sai mun la'ane ka. Irin wannan wa'azin ai manzon Allah baya la'ana, in jiwa baka taba Allah ba ne. Amma biyo muka ji a cikin Sahihu Muslim a hadisi na 2600, babi guda Imamu Muslim yayi, ya ce babu man la'anahu nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama aw sabbahu. Yace babi ne da yake magana akan wanda manzon Allah ya tsine masa ko ya zage shi, aw da'a alaihi, ko yayi mummunan addu'a a kansa, walaysa huwa ahlan lizalika, shi kuma bai cancanci addu'an da aka masa ba. Kuna ji? Kana lahu zakatan wa ajran wa rahmatan. To idan wannan manzon Allah ya maka wannan mummunan addu'a, to haka zai zama maka tsarkaka da jin kai a gare ka. To bari ku ji me ya faru. Yace haddathana Zuhair ibn Harb, haddathana Jarir an al-A'mash, an Abi Duha, an Masruq, an Aisha qalat. Nana Aisha ne ta rawaito, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tace dakhala ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam rajulani. Tace wasu mutane sun shiga su biyu wajen manzon Allah. Fa kallamahu bi shay'in, sai suka yi masa magana akan wani abu, kaman tambaya suka zo da shi. Tace la adri, ban san me suka tambaye shi ba. Fa aghdabahu, sai suka bata wa manzon Allah rai. Manzon Allah ya gaya musu ga hukuncin Allah, sai suka tashi suka mene, suke gwada masa su ga abin da suke so. Fala'anahuma, sai manzon Allah ya tsine musu. Saboda haka in kai abun tsinuwa ko kai Ahlus sunna ne, sai mun tsine maka. Kaji wannan? Yawa. Wasabbahuma, manzon Allah ya zage su. Saboda haka in kai abun zagi ko kai Ahlus sunna ne, sai mun zage ka. Kaji wannan? Falamma kharaja, lokacin da suka fita, qultu, tace sai nace, ya Rasulullah, ya manzon Allah, man asaba min alkhairi shay'an ma asabahu. Ai wa'annan mutanen suna da dan alkhairi, musulmai ne, suna da alkhairi wanda ni na san wani alkhairin su, kowanne a cikin su na san yana da alkhairin da ya shafe shi. Ah, kala, sai ya ce, wa ma zaki, me alkhairi, me abin da kika sani akan su? Kala, tace qultu, tace sai nace masa, la'antahuma, ya manzon Allah, ka tsine musu, wa sababtahuma, ya manzon Allah, ka zage su. Amma manzon Allah yayi ne saboda sun raina shi? Saboda me yasa? Ya gaya musu hukuncin Allah, amma suka yi taurin kai, suka yi karan tsaye. Kuma mun gaya muku, ku rabu da rubadden professor. Addinin mu daban, addinin yan Tijjaniya daban. Amma kuka je kuke yaƙe baki, kuke hira da shi, ake ɗaukan hotunan ku, ake mene, ake yaɗawa. Dan me yasa ba za mu ce kun yi aikin Allah ya isa ba? Dan me yasa ba za mu zage ku ba? Dan me yasa ba za mu ce abin da kuka yi Allah ya tsine wa abin da kuka yi ba? Wannan zaman da kuka yi, Allah ya tsine masa. Yawa, saboda haka zama ne wanda ake ƙoƙarin haɗa ƙarya da gaskiya shine.
Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, awa ma alimti ma sharattu alaihi rabbi? Tace, ya ce mata, baki san cewa ga abin da na roƙa a wajen Ubangiji na ba? Qultu, tace, ya Rasulullah, sai ka faɗa. Sai manzo Allah ya ce, Allahumma innama ana basharun. Yace aini na ce, ya Allah, ni mutun ne. Kaji nan ma faraddi ne. Allah, manzo Allah ce, ya Allah, ni mutun ne. Ka san su ƴan ɗariƙa dillalan sharri, su a wajen su ai manzo Allah ba mutum ba ne. Yawa, sun ce ba mutum ba ne, kuma mun zo muna rikici akan mene? Akan mahaifinsa. Sun ce mahaifinsa bai ce inna abi wa baka finnari ba, kuma sun ce ba mutum ba ne ba. Muguwar jagon malam. Yawa, su ba su yadda mutum ba ne. Yawa, kuma an zo ana rikici da su akan iyayensa. Shine ya ce musu, ya ce mata, to ai na riga na roki Allah, nace masa fa ayyul muslimina la'antuhu, ya Allah, duk wani musulmi da na la'ane shi. Wannan gwada idan ka bata wa manzon Allah rai, ka taba Allah, yana mene? Yana tsinuwa, yana fushi. Yawa, saboda haka malamai yan capacity, ulama'ud daula, malaman ƙungiya, idan za ku zage mu, ku bari idan mun zage ku ko mun la'anci abin da kuka yi, ku bari sai idan mu kuka taba muka yi magana. Amma Allah, idan kun taba Allah, kun taba Allah, kuna ƙoƙarin hada ƙarya da gaskiya, an muku mene? An muku nasiha mai zafi, ba ku da bakin magana. Allah, ba ku da bakin magana, ku yi shiru kawai da bakin ku. Wannan shine. Yace au sababtu, ku gyara kawai ku zauna lafiya. Ko na zage shi, faja Allahu zakatan wa ajra. Yace ya Allah, ka sanya wannan ya zamo tsarkaka a gare shi da lada. Ka ji wannan? Tsarkaka, kar mu ji wani malami ya sake fitowa yana ce mana wai an mene, ka taba Allah ne shi yasa muka zage ka. Ai ba zagin baban mu kai muka zage ka ba. Wa ka taba? Allah ka taba. Kana so ka hada tsakanin ƙarya da gaskiya ne. Rubaddan professor nan fa wanda yake yawo da sunan haɗin kai, yake yawo da sunan haɗin kai, shine fa wanda ya ce duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne. Kaji ɗaya? Wai na yi mamakin ta hanyar da malamai na ƙungiya har suka manta. A Ramadanan nan fa da ya gabata, shi ya zo ya sabbaba fitina tsakanin al'ummar musulmi akan zanniyul subut da qat'iyyus subut, akan hadisi ahadi ba a aiki da shi. Har Ramadana ta fita ana rikici, har mutane suka dinga ce ina dakta bayi da lafiya. Da tuni ya malkasa shi, ya kwalmada shi, ya ninka shi tuntuni an wuce wajen. Amma malaman ƙungiya duk suka haɗu da ƙaryan profeson, da ƙaryan daktan, da ƙaryan kafasitin, duk suka kasa wanke shi. Haka ya zo ya hargitsa kan al'ummar musulmi, har Ramadana ta fita ana rikici. Kuma ka zo ka ce yanzu dan munafurci ka je kai kwana ka dawo, ka zo ka ce wai a zo a haɗa kai, ma haɗa kai da wa? Da kai? To Allah ya taimake ka, kar ka zo nan. Yawa, dan a nan wajen ba za ka ji ta daɗi ba. Ka tsaya daga inda kake, ka nemi masu addinin kasuwanci ka haɗa kai da su. Amma mu ba mu addini dan kasuwanci, mu muna addini wa Allah ne. Inna dina inda Allahil, kuma al-islamu huwa sunna wal sunnatu hiya al-islam. Sunna shine musulunci, musulunci shine sunna. Saboda haka har abada babu haɗin kai tsakanin mu da ku. A babu haɗin kai. Yawa, iyaka in kana son mu haɗu, ajiye Tijjani ka kama manzon Allah, shikenan. Wallahi sai mu haɗu da kai, sai mu haɗu da kai. Amma ƙofar rago ne, minti na minti 10 muna da bako fa mala. Na'am, amma ƙofar rago ne yayi, wanda da yawa daga cikin malaman Ahlus sunna ya kamata ya zama kwakwalwansu a fayyace yake. Ka san shi wato ba ƙaramin jan munafiki ba ne. Yawa, wani irin shigan sunkuru yake yi wa al'umma idan ya tashi shiga. Mutum ne wanda ya gina kusan university har guda biyu, kuma yake buƙatan ya samu ɗalibai bila adadin. Saboda haka wannan kiran da yake yana kira ne akan hadafi kusan guda uku. Hadafi na farko, ya sabbaba fitina a cikin Ahlus sunna, kuma ya sabbaba. Ya ci nasara ko bai ci ba? A tsakanin malaman izalan ma akwai waɗanda ba su yarda da wannan ba. Kaga ya sake kawo rabuwan kai. Yayi nasara ko bai yi ba? Yayi. Abu na biyu, ya nema wa wato ainihin malamansa, shehunansa, ya nema musu sassauci, ya zamana ba za a ci mutuncinsu ba saboda sun ci mutuncin Allah. Ya zamana a daina karanta littattafansu na ƙarya saboda da a dinga haɗa mu a forum, mu dinga haɗuwa in an haɗu. Kaji idan haɗuwan ta yiwu, kaga ya samu nasara. Abu na uku, in yayi nasara akan haka, to rubabbun Ahlus sunna za su kwashe ƴaƴansu su nan kaiwa makarantunsa.
Kaga shi riba 18 ne a gare shi, ya sha da ku. Saboda duk wani abin da ka sani suna ɗaura shi, suna ɗaura shi ne dan duniyarsu, duniya da manufa a kanta. To su kuma rubabbun malamai cikin malaman Ahlus sunna wanda ya kamata su zamo a fayyace kwakwalwansu yake, dan me yasa za ku haɗu da shi? Me kuke nema? Ƙuri'a in ce dan a ce ka kai. To sai muka ce me zai hana ita ƙungiyar ku yi creating mana, ku je ku yi creating ɗin jam'iyya mana. Ahlus sunna a Najeriya suna da ƙarfin da za su iya fitar da jam'iyya. Wallahi suna da wannan ƙarfin. Saboda haka ku fitar da jam'iyya, mu kuma ba ma ƙungiya, ba za mu yi ƙungiya ba, kuma mun sake ta saki 18. Amma kuma in kuka fitar da jam'iyya aka ce ta Izala ne, za mu zaɓe ku. Ba shi kenan ba? Ku ɗaura shugaban ƙungiya ya zama shugaban ƙasa, sakatare, shugaban majalisar malamai, ku tsayar da su. In kuna nema za mu zaɓe su ko ba za mu zaɓe su ba? Saboda haka ku yasar da wancan magana. In kun tsaya, ku tsaya takara, ku fito asalin siyasan kawai za ku yi. Ku daina wannan lauje cikin naɗi ɗin, mu kuma za mu mara muku baya. Idan ba za ku iya ba, ku rashaha ɗalibanku. Akwai ɗalibai masu capacity, ilimin boko da addini, ko shugabancin ƙasa za su iya riƙewa. To ku tsayar da su. Fa ƙasan nan ta riga ta kasa kanta tun a 2003, ta gwada cewa malamai za su iya kawo ƙasan nan, za su iya kawowa. Waya ina suke neman ƙuri'an ne? Me yasa duk suka katantange ku ne kan? In ba ku da amfani za su jawo ku? Saboda haka ku da bazar ku suke rawa kuma suke ci da bazar ku. Saboda haka ya kamata lokaci yayi ku fito dara dara kawai, ku fidda jam'iyya, ku tsayar da 'yan takarkaru kawai, magana ya kare. A buga ta, in kanta isa ita ma ta tsayar da nata, mu buga mu gwada kwanji, shine kawai yawa. Amma wannan kwana din da ƙoƙarin jawo dan bid'a a shiga rigansa, Ahlus sunna a shiga rigansa, mu ba za mu yarda da wannan ba, kuma za mu yake ku. Wannan shine. Dan bakin mu ba zai shiru ba, ko da gwaji bakin mu ba zai shiru ba. Yawa, saboda haka shawari ne ta kai wa shugaban ƙungiya. Saboda haka ya kamata in kun shirya wa siyasa ku fitar da jam'iyya. In kun shirya wa siyasa ku fitar da jam'iyya. Yawa, ayi sunna party, aqida party, tauhidi party. Yawa, ku gani ko ba za ku kawo kasan ba. Alal aqalli in kuka girgiza su, in kuka girgiza suka girgiza, ko shekara na gaba Allah madaukakin sarki ya sake baku, ai an yi. Yawa, ko ba komi yan siyasan kasan za su shiga taitayin su. To saboda haka wannan shine saƙon a taƙaice. Amma wannan kwanan da haɗin kai, na rantse da Allah ba za mu haɗa kai da ku ba, insha Allahu ta'ala. In kuma kaga Ahlus sunna sun haɗa kai da yan bid'a, to ka san ƙarshen Ahlus sunnan ya zo. Kuna ƙaryan sunna kenan, ba sunna kuke yi ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ina ga sai mu dakata kan insha Allahu ta'ala. Akwai bako da muke da shi, Sheikh Nasir Sheka, wanda yana ɗaya daga cikin malamai wayanda suke ba da gudumawa wa sunna a baya, kuma ya zazzo nan a baya lokacin marigayi Dr. Idris Abdulaziz, Dr. Tauhid, Al-Mujaddid, Mujaddid Sunna wa Tauhid wal Aqida fi Ifriqiya, wa in aba al-hasiduna, ko da mahasada sun ki. Wannan kyauta ne wanda Allah yake bayarwa mu wanda ya so. To alhamdulillah yana tare da mu ya kawo.